نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
إن شاء الله za mu ɗora akan darasinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin Suratul Mursalat. Karatunmu na jiya mun kwana ƙarshen aya ta 24. Bayanai da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi game da halittar ɗan adam, abinda aka halicci ɗan adam da shi. Alam na khuluqukum min ma'in mahin faja'alnahu fi qararin makin. Allah ya ce wannan mani da muke halittar ɗan adam da shi, Allah ya ce mun tanadar mishi wani wajen zama amintacce, shine mahaifa. A wajen, kamar yadda muka karanta a farkon Suratul Insan, daga wannan mani Allah zai rikidar da shi ya koma gudan jini, daga gudan jini ya koma tsoka, ƙasusuwa, a lulluɓe shi da nama, tukunna kuma Allah ya saukar da shi duniya. Ila ƙadarin ma'alum, har zuwa lokacin da wani lokaci sananne da Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara, shine daga lokacin ɗaukan ciki zuwa lokacin da za a haife abin da yake cikin cikin. Faƙadarna fa ni'mal qadirun. Allah ya ce muka kaddara ma ɗan adam dukkan abin da ya shafi al'amarin rayuwarsa, duniyarsa da lahirarsa. Allah ya ce fa ni'mal qadirun, madalla da masu kaddara haka. Idan ka kalli rayuwa da irin fasalin rayuwa da yadda rayuwa take gudana, kai ka san ɗan adam bai isa yayi wannan tsarin marayuwa ba, bai isa yayi wannan tsarin marayuwa ba. Tsari ne na Allah, haka Ubangiji ya fasalta al'amari. Kowa da irin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara mishi faruwarsa wajen gudanar al'amuransa, tun daga ajalinsa, halittarsa, matsayinsa, arzikinsa, wadatarsa, ‘ya'yansa, dukka kalli yadda rayuwa take, ba wadda ya isa ya samar ma kanshi wannan tsarin idan ba Allah. Allah ya ce madalla da muka samar da wannan tsari, masu kaddara haka. Allah ya ce mu ne. Allah ya ce to madalla da aikin da muke. Wailun yawma idhil lil mukaththibin. Allah ya ce narkon azaba ta tabbata ga masu karyata. Wanda ya karyata Allah, don wani cewa yake babu ma Allah, sarki ya tabbata ga Allah. Wani ya karyata alkiyama, wani ya karyata manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya juya baya. Allah ya ce to narkon azaba ta tabbata a wannan rana ta alkiyama. Allah ya ce ga waɗanda suke karyata. Allah ya tabbatar da mu akan imani da ayyukan alkhairi.
Amin.
To sai Allah ya ce
بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نجعل الأرض كفاتا أحياء وأمواتا وجعلنا فيها رواسي شامخات وأسقيناكم ماء فراتا ويل يومئذ للمكذبين.
Allah ya ce alam naj'alil arda kifata. Allah ya ce ba mu sanya ƙasa ta zam kamar wata jaka ba da za ta dinga ɗiban ku baki ɗaya, a haya'an wa amwata, rayayyunku da matattunku. Allah ce tsarin da muka yi wa ƙasa ta ishe ku komai, ku yi rayuwa a kanta, ku yi gidajenku a kanta, ku yi noma a kanta, ku yi kiwo a kanta, in kun mutu kuma ta kwashe ku. Allah ya ce haka muka halicci ƙasa, kuma tsarin da muka ba ta kenan. A kanta za ku yi rayuwa. Wallahu ambatakum min al-ardi nabata.
والله أنبتكم من الأرض نباتا ثم يعيدكم فيها ويخرجكم إخراجا.
Wallahu ambatakum min al-ardi nabata. Allah shi ya halicce ku. Allah ya ce daga ƙasa ya samar da ku. Thumma yu'idukum fiha, in kun gama wannan rayuwa zai mai da ku cikin ta ita ƙasan. Wa yukhrijukum ikhraja, ranar tashin alkiyama ya fidda ku daga cikinta. Kaga ku duk rayuwarku tana alaka da ƙasa ne. Babanku Annabi Adam alaihi salatu wassalam daga ƙasa aka same shi. A ƙasa aka haife ku, a ƙasa kuka yi rayuwarku, a bayan ƙasa kuka yi noma, kuka yi kiwo, kuka yi aikin ofis, kuka yi kasuwa, kuka yi sana'a, kuka yi duk abin da za ku yi, kuka mutu aka binne ku a cikin ƙasa. Ranar alkiyama kuma a fidda ku daga cikin ƙasa. Thumma yu'idukum fiha wa yukhrijukum ikhraja. Minha khalaqnakum.
منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى.
Minha khalaqnakum, Allah ya ce daga ita ƙasar Allah ya ce muka halicce ku, shine halittar Annabi Adam alaihi salatu wasallam. Thumma nu'idukum fiha, haka ne ko? Allah ya ce sannan za mu mai da ku cikinta bayan kun gama rayuwar. Allah ya ce za mu mai da ku ciki. Wa nukhrijukum taratan ukhra, wani karo na daban lokacin da za a tada alkiyama, Allah ya ce kuma sai mu fidda ku a cikinta. Ƙasa, ƙasa, ƙasa wannan da Allah ya shimfiɗa akwai ababen ɗaukan wa'azi da izina masu yawa a kanta. Inna fi samawati wal ardi la ayatin lil mu'minin.
إن في السماوات والأرض لآيات للمؤمنين.
Inna fi samawati wal ardi la ayatin lil mu'minin. Allah ya ce cikin halittar sammai da ƙasai, Allah ya ce akwai ayoyi, ma'ana ababen ɗaukan izina, abin da ke nuna kaɗaitakar Allah da cancantar Allah da bauta shi kaɗai ba abokin tarayya. Allah ya ce ga mu'minai, Allah ya ce akwai aya. Ka kalli girmanta, ka kuma ka dubi ƙwarinta. Ba wani abu da zai hauta ya lotsa ta. Ku yi gine-ginenku, ku yi tone-tonenku na ma'adinai a cikinta. Babu wani abu, duk yadda ka ji ana cewa fili ɗaya da a samu na miliyan 100 ko 200, ba wani da yake sai da filayensa su raba kuɗin da Allah, amma filin na Allah ne. Gari ne wani ko mutane biyu ko uku da su je jeji ne su sare su gyara shi, gobe jibi sai ya dawo gari, sai a fara taruwa a yi yawa. Wata rana sai ka ji a wannan wajen ana sai da fili miliyan 5, miliyan 10. Allah ce haka kawai na baku wannan arziki, da ku da dabbobinku da iyalanku, ku inganta rayuwarku. Shi yasa ɗan adam ba abin da zai yi ya cire zarge da yake wuyansa face kawai ya gode ma Allah, ya kuma tsantsanta bauta ga Allah subhanahu wa ta'ala. Irin ni'imomi da Allah subhanahu wa ta'ala ya ni'imtar da bayi su, Ka zauna ka yi lissafi in da su kirgu, ba da su kirgu ba.
وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار.
Wa atakum min kulli ma sa'altumuhu, Allah ya baku duk abin da kuka roƙe shi. Inda ɗan adam zai yi nazarin ni'imomin da Allah ya mishi, zai ga mafi yawan ni'imomin bai ma roƙi Allah ba, Allah ya bashi. Addu'a kai, Allah ya mai da kai mai ji. Addu'a kai, Allah ya mai da kai mai gani. Addu'a kai, aka maka labba da harshe. Addu'a kai kafin ka fara magana. Wa atakum min kulli ma sa'altumuhu wa in ta'uddu ni'matallahi la tusuha. Allah ce in kun ce za ku kididdige ni'imar Allah akan ku, Allah ce ba za su kididdigo ba. Ka zauna ka ce za ka kididdige, za ka kirge ni'imomi da Allah subhanahu wa ta'ala ya ni'imtar da su akan bayi, Allah ce ba za su kirgo. Ko dukiya wannan da ka gani, kai kana ganin kamar baka da shi, waɗanda suke da dukiyar Ubangiji ya ba su dukiyar ne saboda su shiga hidimar wadda ba su da dukiya. Domin a tsarinsa bayi komai bai ɗaya a ce duka kowa a yi mishi, a polisin bai zai tafi a haka ba. Ba haka Allah yake yi ba. Walau basata Allahu rizqa li ibadihi labagaw fil ardi.
ولو بسط الله الرزق لعباده لبغوا في الأرض ولكن ينزل بقدر ما يشاء إنه بعباده لخبير بصير.
Walau basata Allahu rizqa li ibadihi, Allah ya ce inda Allah zai shimfida arziki ma bayinsa malala a ce kowa mai wadata ne, labagaw fil ardi, Allah ce da sun yi ta'addanci a bayan kasa. Wani kana ganin shi tafsiri tafsiri tafsirin nan, inda zai riƙe dala a hannunsa shikenan. Walakin yunazzilu bi qadarin ma yasha, Allah na saukar da dukiya ne, na bayarwa ne gwargwadon maslaha. Sai a dubi menene in aka baka za a daidaita. Jama'a mun fahimta? Ina jin suratu Zukhruf ne yake bayani game da kuɗi.
ولولا أن يكون الناس أمة واحدة لجعلنا لمن يكفر بالرحمن لبيوتهم سقفا من فضة ومعارج عليها يظهرون.
Walibuyutihim abwaban
ولبيوتهم أبوابا وسررا عليها يتكئون.
wa zukhrufa.
وزخرفا وإن كل ذلك لما متاع الحياة الدنيا والآخرة عند ربك للمتقين.
Allah ya ce walaula an yakuna nasu ummatan wahida, Allah ce ba don kar mutane a haɗu gaba ɗaya a dawo arna ba, laja'alna liman yakfuru birrahmani, da na ba ma duk wanda ya kafirce wa Allah mai rahama, libuyutihim suqufan min fidda, Allah ce da mun bashi bugun kwano na azurfa, in ji Allah. Ba kuɗin da zai kashe ba. Allah ce ba don kar kowa kuma shi ma ya zama arne ba. Ya san mu ko bai san mu ba? Ya san mu. Ba ba. Walaula an yakuna nasu ummatan wahida, Allah ce ba dun kar duk mutane kuma a haɗu a zam arna ba, laja'alna liman yakfur birrahman, da duk wanda ya kafirce ma Allah mai rahama, Allah ce sai in bashi suqufan min fidda, bugun kwanon gidansa, Allah ce sai in sa a mai na azurfa. Wa ma'arija alaiha yazharun, matakalan da zai dinga hawa benen gidansa, Allah ce sai in sa a mishi na azurfa. Wali buyutihim abwaban wa sururan alaiha yattaki'un, Allah ya ce kofofin gidan da gadajen gidan, Allah ce sai in sa duk ayi na azurfa. Allah sai ya ce wa zukhurfa, kai zan sa a mishi na gold ma gaba ɗaya. Allah ya ce amma kar a fara ma kafirai ne kuma ku yi ta komawa kafiran. Wa in kullu zalika lamma mata'ul hayatid dunya, Allah ya ce amma duk wannan dan jin daɗi ne takaitacce na rayuwar duniya.
Wal akhiratu inda rabbika lil muttaqin. Allah ce lahira ita ce ta masu tsoron Allah. Ko an baka wannan, ko an baka wannan, kuma ka ɗana na shekara 5 ko 10 ko 20 ka mutu, ai baka ɗana ba. Shi Allah in zai ma alfarma, zai ma karamci, shi Allah baya karamcin shekara 20 ko 40 ko 30. Duk abin da kaga Allah zai ba da abun na shekara 50, to da ka samu ko arne ma Allah zai bashi. Kai naka na musamman, shi Allah na kyautan har abada ne, har abada ne, har abada ne. Shi yasa sai an je lahira. Har abada ne. Shi Allah in zai makaramci na har abada ne, in hutu ne na har abada ne, in arziki ne na har abada ne, har abada ne.
ما عندكم ينفد وما عند الله باق.
Ma inda kum yanfadu, Allah ce duk abin da ke hannunku a duniya zai kare. Wa ma inda Allahi baq, Allah ya ce amma abin da Allah ya tanadar muku a gunsa yana nan wanzajje ne har abada bai kare. Sai ka ji mutum ya rasu an ce ya mutu ya bar 'ya'ya 27 ko 28. Mai nisan kwana zai garan da za a yi sallan gawan ɗan autansa. 'Ya'yan ma sun kare. Ya mutu ya bar 'ya'ya 30, gobe wannan ya mutu, jibi wancan ya mutu. Akwai ran da za a zo yau da a yi sallan gawan ɗansa na ƙarshe a duniya, da shi da 'ya'yan yanzu duk sun tafi. In dai duniya ne haka take. Shi yasa wadda ya taƙaita bukatunsa a duniya bai more ba, wadda ya ƙwalla Faransa a duniya yake so ya ji daɗi bai more ba. Allah ya ce alam na ja'alil arda kifata. Allah ce ashe ban sanya ƙasa ta zan wadda za ta tattara ku ta kwashe ku gaba ɗaya ba, a haya'an wa amwata, rayayyunku da matattunku. Waje Allah fi rawasiya shamikhatin, Allah ya ce kuma mun sanya duwatsu kafaffu manya a bayan ƙasar. Wa asqainakum ma'an furata, Allah ce mun shayar da ku ruwa mai daɗi. Duka waɗannan ni'imomi ne. Allah ya kafa wannan ƙasar, an kafe ta ne da waɗannan duwatsu da suke bayanta. Allah ya ce an tami da bikon don kar ta dinga girgiza da ku.
وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وأنهارا وسبلا لعلكم تهتدون.
Wa alqa fil ardi rawasiya, Allah ya jajjefa waɗannan duwatsu ne a bayan ƙasa. Duk an kakkafe ƙasar da waɗannan duwatsu. Kamar wani ya ce Allah ya don me aka yi haka, ya ce an tami da bikun kar ƙasan ta dinga jijjiga da ku. To haka take. Wa asqainakum ma'an furata, Allah ya ce kuma muka shayar da ku ruwa mai daɗi. Inda Allah ya ga dama ya ce da ruwan da duk da ku sha mai zartsi ne. A suratul waqi'a ya ce afara aitumul ma'a allazi tashrabun.
أفرأيتم الماء الذي تشربون أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون لو نشاء جعلناه أجاجا فلولا تشكرون.
Afara'aytumul ma'a allazi tashrabun, Allah ce ku bani labari game da ruwan da kuke sha. A antum anzaltumuhu minal muzni am nahnu munzilun. Allah ce ku ne kuke sauko da shi daga girgije, Allah ce ko mu muke sauko da shi. Ku ne kuke samar da ruwan da za ku sha da kanku, Allah ce ko mu muke sauko muku da ruwan da za ku sha. Launin sha'u, Allah ce inda mun ga dama ja'alnahu ujajan, sai mu sa shi ya zama mai tsananin zartsi yadda ba zai haɗu ba. Falaula tashkurun, Allah ce misa bara ku dinga godiya akan abin da aka muku ba. Allah ce misa bara ku dinga godiya. Ruwan zartsin, kai ka san ruwan zartsi, a ce da wannan ruwan za a yi abinci, da wannan ruwan za a yi wanka, da wannan ruwan za a yi dukkan ɗawainiyar rayuwa, kuma shi za a sha, ba zai yiwu ba. Allah ce to sai na samar muku da mai daɗi, sai na samar muku da mai zartsi, kuma kowanne akwai bukatarsa. Wa asqainakum ma'an furata, Allah ce na shayar da ku ruwa mai daɗi. Akwai abin godiya a nan ko ba? Akwai. Kuma yana daga cikin tsari da ni'ima irin ta Allah subhanahu wa ta'ala, Duk abin da Allah ya samar wa bayi, abin in ya fi amfani wa bayi to ya fi araha. Shi kuma ɗan adam in zai yi wani abu da za ku amfana, abin da ya fi amfani ya fi tsada. Shi kuma Allah abin da ya fi amfani ya fi araha. Yanzu dai kaga duk yadda duniya take ganin harkan fetur ci gaba ne, ruwa ai ya fi fetur amfani. To Allah sai ya sa ruwan sai ya fi fetur araha. Inda ruwa shi ma gidan mai za mu je muna layi muna saya, rayuwa za ta yi? Ba za ta yi ba. A ce shi ma gidan mai za a je a yi layi a saya, wadda za ka yi wanka, wadda iyalanka za su yi wanka, wadda za a yi wanki, wadda za a yi girki, wataƙila ka ce hadda na wanke mota, bil ɗin zai fito? Ai kwanaki ma, ai kwanaki. Shi fa ruwa duk ta inda rayuwa take, in dai rayuwa ce, Allah ya kulla alaka tsakaninta da ruwa. Waja'alna min al-ma'i kulla shay'in hayy.
وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون.
Amma yanzu tinkiya ba ruwanta da fetur, saniya ba ruwanta da fetur, tururuwa ba ruwanta da fetur, ba ruwansu da ruwa. Don haka ne ruwa ginshiki ne a rayuwa, in ba shi da mu da dabbobi duka da a halaka. Shi kuma ruwa duk da amfanin sannan bukatuwarmu da shi ai bai kai bukatuwarmu da iska ba. Oxygen wannan da za a shiga a yi rayuwa, shi ruwa za a iya ɗaukan watakil kwana 2 ba a sha ba kuma ana mirginawa. Amma za a iya azumi na ini guda na iskan da za a shiga. To iskar kuma sai tafi ruwa a rana.
Allahu akbar.
Shi ruwan sai ka je ka jawo, ka ɗebi bokiti ka yi kaza. Inda haka numfashi yake, shi ma in ya ƙare sai an je an yi uploading tukunna a zo a fara sheka. Zai yiwu? To Allah sai sake shi ma kowa. Sai aka sake ma kowa. Duka Ubangiji na bayyanar da waɗannan ayoyi ne saboda bawa ya riƙe Allah. Shine mai komai, shine mai komai, shine mai komai, shine mai yin komai. Ga ruwa mai daɗi za ka sha ka yi bukatunka. Haka ne. To haka Ubangiji, haka za ka ji mutum ya tashi, to yanzu zai yi jawabi game da amfanin zogale. Haka ne ko ba haka ba? Shi fa duk waɗannan ababa da ka gani, a'a su karas ne, su lemo ne, na duk abin da wani likita zai ma bayanin amfaninsa, shi fa tun kan a fara karatun likitancin Allah ya ce a yi amfani da shi. Ba fa addu'a muka yi muka ce Allah lemo na da amfani a rayuwarmu, Allah ka a yi mana lemo ba. Duk kuma abin da zai cutar da ku, duk abin da zai cutar da ku ya hana. Allah shi kaɗai ya cancanci godiya a sammai da ƙasa. Walakul hamdu fi samawati wal ardi, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah shi kaɗai a sammai da ƙasa. Allah ya ce wailun yawma idin lil mukaththibin, narkon azaba ta tabbata a wannan rana. Allah ya ce ga masu karyata. To sai Allah ya ce
انطلقوا إلى ما كنتم به تكذبون. انطلقوا إلى ظل ذي ثلاث شعب لا ظليل ولا يغني من اللهب.
إنها ترمي بشرر كالقصر كأنه جمالة صفر ويل يومئذ للمكذبين.
Allah ya ce in ɗaliku ila ma kuntum bihi tukadhibun. Allah zai gaya makafirai a ranar alkiyama da mujurmai wadda suka mutu akan fajirci, in ɗaliku ila ma kuntum bihi tukadhibun. Allah zai ce ku tafi zuwa ga abin da kuka ƙaryata, abin da kuka kasance kuna ƙaryatawa. Ba ya ce wailun yawma idhil lil mukaththibin, azaba ta tabbata a wannan rana ga masu ƙaryata alkiyama, masu ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba, waɗanda suka kafirce ma Allah. To idan aka tada alkiyama, Allah sai ce musu in taliku ila ma kuntum bihi tukadhibun, ku wuce ku tafi zuwa ga abin da kuka kasance kuna ƙaryata. Domin dama sun ƙaryata alkiyama, sun ce ba gaskiya ba ne, sun ce ba gaskiya ba ne. A ya'idukum annakum idza muttum.
أيعدكم أنكم إذا متم وكنتم ترابا وعظاما أنكم مخرجون. هيهات هيهات لما توعدون. إن هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما نحن بمبعوثين.
Aya'idukum annakum idza mittum wa kuntum turaban wa izama annakum mukhrajun. Suka ce yanzu ku kun yarda? Aya'idukum, yanzu har ana mu yana muku wani alkawari, yana ce muku idza mittum, idan kun mutu, wa kuntum turaban wa izaman, kun rididdige a cikin kabari, kun zama turbaya da kasusuwa, annakum mukrajun, cewa za a fidda ku ranar kiyama. Haihata haihata lima tu'adun. Suka ce sam ba zai taɓa yiwuwa wannan abin da aka alkawarta muku ba, za a yi tashin kiyama, wannan ba zai taɓa yiwuwa ba. In hiya illa hayatuna duniya, suka ce ba fa wani abu, wannan rayuwar duniyar ce kawai, na mutu wa na haya, mu mutu waɗansu su zo su mutu, waɗansu su zo, wa'annan su mutu waɗansu su zo, wa ma na hannu bi mabu'usin, ba wani tashin alkiyama. Sun karyata ko ba su karyata ba? Sun karyata. To idan aka yi tashin alkiyama, Allah sai ce musu in taliku ila ma kuntum bihi tukadhibun, ku ce ku tafi zuwa ga abin da kuka kasance kuna karyatawa. Shi yasa sau da yawa a cikin Alkur'ani in Allah zai yi maganan ingiza dan wuta wuta, sai kaga ana haɗa mishi da bayanin abin da kake karyatawa. Da ai ka karyata ka ce ba haka ba ne. Yawma yud'una ila nari jahannama da'a.
يوم يدعون إلى نار جهنم دعا. هذه النار التي كنتم بها تكذبون. أفسحر هذا أم أنتم لا تبصرون؟ اصلوها فاصبروا أو لا تصبروا سواء عليكم إنما تجزون ما كنتم تعملون.
Allah ya ce yawma yud'una ila nari jahannama da'a, ran da za a dinga fiskansu ana bankaɗa su zuwa ga jahannama bankaɗawa. Za a zo a cacini mutum a fiffiske shi. Yawma yud'una ila nari jahannama da'a, za a dinga bankaɗansa ana dukansa ana tura shi zuwa ga wutan jahannama da ƙarfi, in ji Allah. Hadhihi narul lati kuntum biha tukadhibun. Allah zai ce wannan ita ce wutan da kuka kasance kuna ƙaryatawa. Ai kun ce ƙarya ne, kun ce ba wani tashin kiyama, kun ce babu wani hisabi, kun ce babu wani abun da za a yi, ba wani wuta, ba aljanna. Allah zai ce to ga ta nan abin da kuke karyatawa. Yawma yud'una ila nari jahannama da'a. Hadhihi narul lati kuntum biha tukadhibun. Wannan ita ce wutar da kuka kasance kuna karyatawa. A Fasihirun hadha am antum la tubsirun. Allah zai ce ko wannan din ma sihiri. Ai domin duk annabawan Allah kakaf, duk wanda ya je musu magana akan tashin kiyama ko wani abu na bin Allah, sai su ce sihiri ne. Kadhalika ma atal ladina min qablihim.
كذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا ساحر أو مجنون أتواصوا به بل هم قوم طاغون.
Kadhalika ma atal ladina min qablihim min rasulin. Allah ya ce haka al'amarin yake, ba wani daga cikin manzannin Allah kafin su da ya je ma al'ummarsa ya kira su zuwa ga Allah, illa qalu sahirun aw majnun, face sun ce masihirci ne ko mahaukaci. Har Allah ya ce atawasau bihi, wai ko suna wasiya ma junansu ne? Duk al'ummar da aka zo mata sai ta faɗi wannan magana. Allah ya ce kamar suna barin wasiya, kuma idan manzo ya zo muku ku ce mishi masihirci ne. Wa ajibu an ja'ahum munzirun minhum faqala wa qala al-kafiruna hadha sahirun kadhab.
وعجبوا أن جاءهم منذر منهم وقال الكافرون هذا ساحر كذاب.
Har manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai da kafirai suka ce mai ai masihirci ne. Duk manzon da ya zo sai sun jefe shi da sihiri. To shine Allah idan ya ce musu hadhihi an-naru allati kuntum biha tukadhibun, wannan ita ce wutar da kuke ƙaryata ta, kuka ce ba tashin alkiyama, ba maganan wuta, ba maganan aljanna. Sai Allah ya ce musu afasihirun hadha, wannan din ma sihiri ne? Am antum la tubsirun, ko ba kwa gani? Islauha, Allah zai ce ku shiga, a shiga, a ƙonu, a gasu, in ji Allah. Sai kuma Allah ya ce musu fasbiru, a yi haƙuri in an shiga wuta. Aula tasbiru, ko kar a yi haƙuri, sawa'un alaikum. Allah zai ce duk ɗaya. In ka ga dama ka yi ta zunduma ihu, Allah ce in ka ga dama ka nemi waje ka zauna ka yi shiru, Allah ce duk ɗaya. Islauha, Allah zai ce ku wuce ku shiga. Fasbiru, in wuta a yi haƙuri, aula tasbiru, ko kar ku yi haƙuri, sawa'un alaikum, daidai ne akan ku, duk wadda kuka zaɓa yayi. Innama tujzauna ma kuntum ta'malun. Allah zai ce sakamako aka muku da abin da kuka aikata. Innama tujzauna, iyaka ana muku sakayya ne bima kuntum ta'malun, da abin da kuka kasance kuna aikatawa. Da ba kun karyata ba, to yanzu ga ta a gaba gare ku. A can suratul sajda ya ce wa ammal ladina fasaqu fa ma'awahumun nar.
وأما الذين فسقوا فمأواهم النار كلما أرادوا أن يخرجوا منها أعيدوا فيها وقيل لهم ذوقوا عذاب النار الذي كنتم به تكذبون.
Wa ammal ladina fasaqu, fasaqu bi ma'ana kafaru. Allah ya ce amma wanda suka fasikance, fasikai, kafirai, fa ma'awahumun nar, Allah ce makomin su wuta. Kullama aradu an yakhruju minha, duk lokacin da suka nufi su fita a wutan, uidu fiha, sai a mai da su ciki. Wakila lahum, sai a ce musu, wakila lahum ha zuqu azaban nari alladhi kuntum bihi tukadhibun, ku dandani azabar wutan da kuka kasance kuna karyatawa. Ai kun karyata. Allah zai ce to ku dandana, in ƙarya ne ma dai gata. Fa in yasbiru fannaru maswan lahum.
فإن يصبروا فالنار مثوى لهم وإن يستعتبوا فما هم من المعتبين.
Fa in yasbiru, Allah ya ce idan yan wuta sun yi haƙuri, fannaru maswan lahum, wutan dai ita ce makomansu. Wa in yasta'tibu fama hum minal mutabin, idan kuma sun nace suna so su kawo wani uzuri a ba su dama su yi bayani don a yarda da su, Allah ce ba za a karɓi hanzarinsu. In daliku ila ma kuntum bihi tukadhibun, Allah zai ce ku tafi zuwa ga abin da kuka kasance kuna karyatawa. Kafin a sa su a wuta, kafin a sa su a wuta, za a kawo su bakin wutan. Allah sai ya nuna musu wutan, ya ce musu gaskiya ne ko ƙarya ne.
Wa yawma yu'radu alladhina kafaru 'ala an-nari alaysa hadha bil haqq?
ويوم يعرض الذين كفروا على النار أليس هذا بالحق؟ قالوا بلى وربنا. قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون.
Wa yawma yu'radu alladhina kafaru 'ala an-nari, Allah ce ran da za a bijirar da kafirai akan wuta, za a tsayi da su, a durkusar da su a gaban wuta. Allah sai ya ce musu alaysa hadha bil haqq? Yanzu wannan ba gaskiya ba? Gatanan gatanan kuna kallonta, ba gaskiya ba ce? Qalu bala wa rabbina, sai su ce wallahi gaskiya ne, muna rantsuwa da Ubangijinmu gaskiya ne. To a duniya sun karyata, a duniya sun karyata, sun ce ba gaskiya ba. Su suna ganin kawai ai kai in kana da hankali, kai in kana da hankali lafiyayye, ko ba aya ba hadisi, in ka ga rayuwar mutane aka ce kuma daga inda aka gama ta a duniya ta ƙare kenan, ka san ba a yi tsari ba. A ce maka wannan rayuwa da ake ciki kawai in mun gama ta a duniya shi kenan magana ya ƙare, kai ka san bai kamata lissafin ya zama haka ba wallahi. Akwai ɗaya daga cikin irin waɗannan masu mummunar aƙidan kore Allah da kore ranar alkiyama. Wata rana sai waɗansu 'yan ta'adda suka kai wani mummunan hari wani ƙauye, suka je suka yi kisan kiyashi wa mutane. Jarirai masu watanni an faffarɗe su, an karkashe su, an karkashe mata, an karkashe kowa, gagawar waki rututu. Ya kalli abin da ya faru, kuma ba a kama ko ɗaya daga cikin masu laifin ba. Sai ya ce kai, gaskiya abin da musulmai suke faɗa gaskiya ne, za a yi tashin kiyama a yi hisabi. Ya ce yanzu wa'annan jariran da aka faffarɗe su ba su yi komai ba, a ce kawai don ba a kama wadda suka yi laifin ba ya wuce ya wuce. Ya ce wallahi dole kes ɗin nan da a sake tada shi. Da a sake ko ba za a sake ba? Da a sake. Ai kai kawai yadda kaga ana rayuwa a Najeriya ka san akwai tashin kiyama. Haka ne, haka ne, akwai tashin kiyama. Za a je a sake karanto lissafin daga farko. Daga farko za a je a sake karanto lissafin. Daga farko za a je a sake karanto lissafin. Wa yawma yu'radu alladhina kafaru 'ala an-nar, ran da za a bijiro da kafirai akan wuta, Allah sai ce musu alaysa hadha bil haqq, wannan ba gaskiya ba ne? Qalu bala wa rabbina, sai su ce wallahi gaskiya ne, muna rantsuwa da Ubangijinmu. Kada sai ce fazuqul azaba bima kuntum takfurun, to ku dandane azaba saboda kafirce da kuka. Da ai tashin kiyama, za a yi tashin kiyama. Kuma ai kai akwai alamu da ma kaɗai sun ishe ka. Yanzu fa yadda muke karatun nan zaka hangi wani haka ya ɗan kwanta yana gingidi sai ya bacci. Kaga a cikin masallacin a zaune zai iya yin mafarki. Wadda mutum zai yi mafarki yana bacci yana kan gadonsa, gashi wani abu na binsa da gudu, yana gudu, yana gudu, kuma ya tashi yana haki. Ko kuma a mafarkin ya yi aure ko ya yi kuɗi yana dariya, kuma a gefe ana jin dariya. To bacci ma kai bacci ma a baccin aka yi wani program da kai, balle ka tafi gaba ɗaya. Da ai ko ba da ai ba? Malam fa mutum yakan yi mafarki ya razana a mafarkin har ya ji tsoron sake komawa bacci. Wani kuma yakan yi mafarkin ya ji daɗi har ya yi sha'awar ina in ya koma bacci ya ci gaba da mafarkin. Yana faruwa ko bai faruwa? To a baccin duniya ma, a baccin duniya ma akan yi abu ka ji ba daɗi ko a yi mai daɗi, bari ka yi baccin gaba ɗaya. Zai faru. Mafarki alama ne na in ka mutu akwai abin da zai faru. Mafarki alama ne na tabbas in an saka a kabari akwai abin da zai faru. In dai akan gadonka akwai abin da yake faruwa.
Malam, mafarki fa, mutum yakan yi mafarki na razana, na firgita, har ya tafi neman magani. Ashe ya ji jiki. Kuma abin ba fa a Najeriyance ake yi ba, a mafarki ne. Haka ne. Saboda haka tashin alkiyama gaskiya ne. Idan mutum ya karyata, to ya yi mummunan asara, asarar da ba ta da misali. Idan mutum ya karyata alkiyama, ya yi mummunar asara, irin asarar da ba ta da abin da za a yi misali da ita. Wa yasta'jilunaka bil azabi wa inna jahannama la muhitatun bil kafirin.
ويستعجلونك بالعذاب وإن جهنم لمحيطة بالكافرين.
Yawma yakshahum al azabu min fawqihim.
يوم يغشاهم العذاب من فوقهم ومن تحت أرجلهم ويقول ذوقوا ما كنتم تعملون.
Wa yasta'jilunaka bil azab, Allah ce suna neman ka gaggauto musu da azaba. Ana musu wa'azi sai su ce idan gaskiya ne Allah ya mana azaba. Allah ya ce wa inna jahannama la muhitatun bil kafirin. Allah ya ce ai wutar jahannama ta ishi kafirai riga da wando, in ji Allah. Yawma yakshahumul azabu, ranar da azaba za ta lulluɓe su ta ko ta ina, min fawqihim, ta saman su, wa min tahti arjulihim, da kasan kafansu, wa yaqulu dhuqu ma kuntum taksibun. Allah zai ce ku dandane abin da kuka aikata. Tana nan shine asara mafi karɓi, asara mafi muni, asara na ƙarshe. Qul innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawm al-qiyamah.
قل إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة ألا ذلك هو الخسران المبين. لهم من فوقهم ظلل من النار ومن تحتهم ظلل ذلك يخوف الله به عباده يا عباد فاتقون.
Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, qul, ka ce musu, innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawm al-qiyamah. Asararru na haƙiƙa su ne waɗanda suka yi asaran kayukansu da iyalansu ranar alƙiyama. Qul, ka gaya musu, innal khasirina, lalle asararru na haƙiƙa, alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawm alqiyama, su ne wadda suka yi asaran kayukansu, suka yi asaran iyalansu ranar alkiyama. Ya zama dan wuta, ya zama dan wuta. Ba bari asara mafi muni da za ka yi makanka kamar a ce ka saki ka zama dan wuta. Wa ahlihim, da kuma iyalansu. Waɗansu suka ce iyalansu na duniya. Daga inda mutum ya zama ɗan wuta sun yi bankwana da 'ya'yansa. Waɗansu suka ce iyalansu na gidan aljanna, irin matan hurun ain, irin su wildanun mukalladun. In mutum ya zama ɗan wuta to yayi asaran waɗannan. Ala, Allah ya ce ku saurara ku ji, zalika huwal khusranul mubin. Wannan ita ce asara bololo a fili. Ba wani asara sama da asaran a ce mutum ya shiga wuta. Lahum min fawqihim zulalun minan nari. Allah ya ce suna da shi a cikin wuta wani girgije, wani hadiri na wuta a sama da su. Wa min tahtihim zulalun, Allah ce ta ƙasa da su ma akwai wannan girgijen. Giragizai, giragizai, ko na ruwa baka taba ganin ta sama da ta ƙasa. Lahum min fawqihim zulalun minan nari, Allah ce ta sama da su akwai girgije na wuta. Wa min tahtihim zulalun, ta ƙasan kafansu Allah ya ce akwai wannan girgijen. Allah sai ya ce zalika yukawwifu Allahu bihi ibada. Wannan shine abin da Ubangiji ke tsoratar da bayin shi. Allah sai ya ce ya ibadi fattaqun. Allah ya ce ya ku bayina ku ji tsoro na, in ji Allah. To Allah zai ce musu ku wuce ku je, ku wuce ku tafi, ku wuce ku tafi. Kaga rayuwa ba a yi ƙarshe mai kyau ba. Rayuwa ba a yi ƙarshe mai kyau. Allah ya samu dace.
آمين.
In taliqu ila ma kuntum bihi tukadhibun, ku tafi zuwa ga abin da kuka kasance kuna karyatawa. In taliqu ila zillin dhi thalathi shu'abi, Allah zai ce ku tafi gacar wata inuwa mai rassa uku, ku je ku shiga cikinta. La zalilin, Allah ce in an shiga fa ba ta inuwa, wala yughni min al-lahabi, kuma bayi hana tartsatsin wuta ya iso kan mutum. Turnikewa ne, turnukewa ne irin na hayakin jahannama. Idan wutan ta turnuke ta tashi sai ta yi rassa uku. Wannan hayakin Ubangiji sai ce ka wuce ka je ka shiga gacar wata inuwa, la zalilin, amma fa in ka shiga kuma ba ta ba da inuwa, duhu ne kawai. Wala yughni min al, kuma ba ta hana tartsatsin wuta yayyo kan dan wuta. Amin. Innaha tarmi bishararin kalkasar, tana watsa tartsatsin wuta. Ubangiji ya ce ka ce benaye ne. Irin wannan tartsatsin da zai tashi, in na ɓula riga ne ya ɓula riga. Idan ta yi wannan tartsatsin, wani za ka gan shi wani babban gini ne, wani babban kamar babban dutse ne, haka yake tashi. A ce ga wani gidan sama, wani bene ya kai hawa 30 ko 40, haka take fesa tartsatsin kamar irin waɗannan manyan fada-fada, manyan gidajen, haka suke tashi suke faruwa. Innaha tarshi bi shararin kalkasar ka annahu jimalatun sufur, kai ka ce baƙaƙen raƙumai ne, haka wannan tartsatsin yake tashi. Allah zai ce mutum ya ji ya shiga. Shi sa wannan ya zama shine mafi girman abin da bawa yake tsoro, kuma shine abin da bawa yake kwana yake tashi da shi kullum. Ka zama cikin fatan rahamar Allah da tsoron azabar Allah, cikin fatan rahamar Allah da tsoron azabar Allah. Kullum ka zama kana kai kawo tsakanin haka. Kullum ka zama kana kai kawo a tsakanin haka. Allah ya ce la zalilin wala yughni min al-lahabi innaha tarmi bi shararin kal qasar ka annahu jimalatun sufur, jimalatun sufur. Allah ce kai ka ce baƙaƙen raƙumai ne take fesawa sama. Yadda ake karantawa sifar ta ma, sifar ma ba daɗin kallo, ba daɗin gani, ba daɗin gani, balle a ce mutum ya je ya shiga. Allah ya tsare mu daga azaba. Faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faz.
فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Allah ya ce faman zuhziha anin nar, duk wanda aka nesantar da shi daga wuta, wa udkhila aljanna, aka shigar da shi aljanna, faqad faz. Allah ya ce ya rabauta. Allah a ce mutum ya mutu, an yi tashin alƙiyama, an gama hisabi, an yi komai, ya fito cikin 'yan aljanna. Allah ya ce ya ci daɗi. Allah ya samu a ciki. Inna yawmal fasli miqatuhum ajma'in.
إن يوم الفصل ميقاتهم أجمعين. يوم لا يغني مولى عن مولى شيئا ولا هم ينصرون إلا من رحم الله إنه هو العزيز الرحيم.
Illa man rahimallah. Inna yawmal fasli miqatuhum ajma'in. Allah ya ce ranar rarrabewa. Allah ya ce wannan ranar ita ce wa'adinsu baki ɗaya. Lokacin kowa da kowa, tayin da aka sa ma kowa da kowa, Allah ce shine wannan rana da ake ce mata yawmul fasl. Inna yawmal fasli miqatuhum ajma'in. Ranar da za a rarrabe tsakanin bayi, tsakanin ƙarya da gaskiya, ran da za a fayyace komai a fili, miqatuhum ajma'in shine wa'adin bayi baki ɗaya. Yawma la yughni maulan am maulan shay'a, ranar da majibanci masoyi Bayi iya amfanar da masoyinsa komai, wala yunsarun, kuma ba su iya taimakon junansu. Illa man rahimallah. Allah ce sai wadda Allah ya ji kansa da rahama. Allah ya ji kanmu. Innahu huwal azizur rahim. Allah mabuwayi ne, Allah mai jin kai ne. To duk jin kan da za a yi ma bawa, jin kan da za a yi ma bawa a wannan rana ta alkiyama na alaƙa da taɓuka abin arzikinsa ne. Abin da zai samu bawa na ƙasƙanci da walaƙanci na alaƙa da sabon Allahnsa, na alaƙa da sabon Allahnsa. To Allah zai ce mai in wuta su wuce su je su shiga wuta. Mun karanta a waɗancan ayoyin za a zo a fiffisge su ne a tafi da su wuta. Akwai wadda kuma Allah zai gaya musu azhabatum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya.
ويوم يعرض الذين كفروا على النار أذهبتم طيباتكم في حياتكم الدنيا واستمتعتم بها فاليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تستكبرون في الأرض بغير الحق وبما كنتم تفسقون.
Wa yawma yu'radu alladhina kafaru 'ala an-nari. Allah ya ce ran da za a bijirar da kafirai akan wuta, Allah sai ya ce musu azhabatum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya, kun cinye duk daɗaɗan abubuwanku tun a rayuwar duniya. Duk wani alkhairi da ake samu a lahira ko kun cinye naku a rayuwar duniya. Wastamta'tum biha, kun ji daɗin ku da shi a duniya. Fal yawma tujzauna azabar huni, to yau za a sakanya muku da azabar walakanci bima kuntum tastakbiruna fil ardi bighairi alhaqi, saboda kasancewa da kuka yi kuna girman kai a bayan ƙasa ba tare da haƙƙi ba. Wa bima kuntum tafsukun, da fasikancin da kuka yi. Da yawan kafiran nan sun kafirce ne saboda girman kai. Da yawan kafiran nan sun kafirce ne ba don ba su gano manzonsu manzo ba ne, ba don ba su gano cewa ba Allah ne ya aiko shi ba, a'a, kawai suna mishi kallon bai kai a ce shi ne annabin da za su bi shi. Shi yasa ba musifa a rayuwa da za ka samu wadda kowace irin barazana za ta iya hauro maka a kowane lokaci kamar ka dinga kallon wani a matsayin kaskantacce don kawai ba shi da abin duniya. Dalilin da ya sa kake mishi kallon walakantacce kaskantacce shine don bai da abin duniya. To daga lokacin da ka ɗauki wani kaskantacce ne babu dalili, to ran da Allah ya mishi baiwar da za ka bi shi ba za ka bi shi ba saboda waccar ciwon da take ranka a kansa. Da yawa da kake ganin ko karantarwa da kake gani wani baya bai da ya ɗauki fatawar malami ko ya saurari karatunsa ne saboda already yana jin haushinsa, bayi sonsa ne, ba wai don abin da yake faɗan babu dalili ba ne, a'a, bayi sonsa ne kawai, bayi sonsa. To tunda bayi sonsa shikenan duk alkairan da ya zo da su shikenan sai su tafi, shi yayi asara. Kar ka yadda a ce haka kawai kana jin haushin wani. Daga lokacin da ka ji haka a ranka, to ka nemi taimakon Allah ya cire maka wannan musifa. Ka san akwai wadda ko hira ake taɗi, akwai wadda shi bai so ya je yana magana, to wannan masifa ce, masifa ce. Daga nan kyashi yake shiga, hasada yake shiga, abubuwa da yawa sai ka ga ka halakar da kanka akan abin da bai kamata ka sa kanka a ciki ba. Ran da kuma aka ce shi ne kaza, to shi kenan tun da dama ka tsane shi, za ka yi ka karɓi abun a hannunsa? To tarbiyyar musulunci kuma ko makiyinka ne ya zo da abin da yake daidai karɓa kake, kuma ko masoyinka ne ya zo da ba daidai ba bar mishi kayansa kake, saboda kai aljanna kake nema. Da makiyinkan da masoyinkan kuma duka biyu babu mai aljanna.
Ƙwarai kuwa.
Gaskiyar, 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 gaskiyar Da ita ake samun aljanna. Kaga ashe kai duk ta inda ta zo in gaskiya ce ita za ka riƙe, saboda da ita ake samun aljanna kuma da binta ake samun tsira daga wuta. Allah ya ce wailun yawma idhil lil mukaththibin, narkon azaba Allah ya ce ta tabbata akan waɗanda suke ƙaryatawa, wadda suka ƙaryata Allah, suka ƙaryata ranar alkiyama, suka ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, suka ƙaryata tashi bayan mutuwa. Allah ya ce narkon azaba ya tabbata a kansu. Allah ya samu dace.
Amin.
To jama'a sai mu kwana a nan, sai gobe in Allah ya kai mu sai mu zo mu dora. Subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.
Wannan mutanen.